Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo. Kashi na 9 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Abba kuwa karan hondin motar ta ne ya tashe shi daga bacci, ya saurin sakowa daga gado. Jin an tayar da sallah a masallaci ya shiga ban ɗaki. Ya wanka ya sanya jallabiya ya gabatar da sallar sa ɗaki. Bayan ya idar ya koma gado ya kwanta ya shiga tunani inda Khadija za ta je da asuban nan. Hankalin shi yayi mugun tashi, tsoron sa kar ta je gidansu ta faɗa abin da ya aikata. Da sauri ya sako daga gadon kamar an tsikare shi ya shiga zaga ɗakin yana jeruwa da akan Allah ya sa ba gida ta tafi ba. Sai da ya gaji da yawo kafin ya koma ya kwanta, a haka bacci ya kuma ɗaukar sa. Da gari ya waye sosai Nura ya farka bacci ya fito falo ya ga ba kowa sai ya wuce ɗakin Amira ya samu ba ta ciki. Ya shiga ɗakin mami ita ma ba ta nan, ya wuce ɗakin Abba. Ya murda ya ji a rufe sai ya buga nan take Abban ya farka ya zo ƙofar ɗakin ya buɗe. Yana cewa waye? A tsorace yake gudun kar ya buɗe ya ga Khadija ce. Ya ji muryar Nura yana cewa sai ya ji muryar Nura yana magana sai ya sauke numfashi yana cewa Nura sai yanzu ka tashi? Yau Amira bata tashe ni ba. Bata tashe ni ba kuma na duba ɗaki bata nan kuma har yanzu mami bata dawo ba. Ok, mami ta dawo jiya ta kai Amira asibiti, yanzu zai kaka shirya da sauri ka karya sai na sauke ka a makaranta don yau school bus ɗinku ta wuce ka. Da to ya wuce ya koma ɗakin sa ya shiga wanka, Abba kuma ya wuce ɗakin mami ya samu a buɗe yake. Sai ya shiga idan sai ya sauka kan gadon wanda ya rintse idansa yana tuno abin da ya faru har naushin iska yake. Cike da nadamar abin da ya aikata ya isa gadon. Ya dan samu ya zauna a gefe. A haka ya fahimci cewar babu trolley ɗin da ke kan wardrobe ɗin ɗakin. Ya isa wardrobe da sauri ya buɗe sai ga duk ta ƙwace kayanta kaɗan suka rage. Ya zaro ido waje cike da tsoro yana cewa ina kuma Khadija ta nufa. Kar ya ce gida ta ba gida ta tafi ba. Fitowa ya da sauri ya nufi ɗakin Amira ya ga ita ma babu kayanta. Ya fito falo jiki a sanye ya zauna riƙe da zanin gadon cike da tsantsar damuwa. Tashin hankalinsa kar a ce Khadija gida ta tafi, a haka ya zurfafa tunaninsa akan neman mafita. Nura ne ya fito cikin shiri ya ce Abba ya gama. Ya miƙe jiki ba kwari ya shiga kicin ya ɗauko bakar leda ya sanya a zanin gadon. Ya fito ya ɗauki kiɗin mota da wayarsa suka wuce. Abba yana sauke Nura ya kira Alhaji Abba waya ya tambaye shi inda yake. Ya tabbatar masa da yana gida ya kashe wayar. Yana tunanin gwara ya je ya faɗa masa abin da ya faru saboda shi ne kaɗai amininsa wanda ya yarda da shi, wanda zai iya faɗa mashi matsalarsa, wataƙila ya sama masa mafita. Burinsa da bai wuce a ce asirinsa ya rufu ba ko ta halin kaka saboda yana gudun shan kunyar duniya. A hanya ya tsaya yadda zanin gadon a wani rafi kafin ya wuce gidan Alhaji Abba. Yana isa gidan Alhaji yana fakin a tsakar gidan yana ƙoƙarin kiran sai ga Alhaji Abban ya fito saboda ya ji karar shigowar motarsa. Ya mika masa hannu suka gaisa, a inda ya ga Abba a yamutse ya san babu lafiya. Ya ja shi falonsa suka shiga suka zauna. Alhaji Abba ne ya ce abokina na ganka haka an ce dai ko lafiya. Alhaji Abba ya ce komai ma ya faru, kafin na faɗa maka abin da ya faru ina so ka faɗa min ko maganin ne yana sanya mutum ya fita daga hayyacinsa. Gaskiya baya haka, sai dai in ka sha wani magani bayan shi wataƙila su haɗu su kusar maka da hankali. Sannan tunda nake sha bai taɓa yi min haka ba, da fatan bai jefa ka a cikin matsala ba. A babban matsala ma kuwa ya jefa ni, domin ya sa na aikata abin da ya zame wani mummunan ƙazamin tabo wanda har na koma ga Allah ba zai gogu ba. Me ya faru ne haka Alhaji Auwalu? Alhaji Abba ya faɗa yana tashi zaune daga jinginar da ya a kujera. Idanuwan Abba ne suka yi ja kamar zai fasa kuka, sai ya danna zuciyarsa ya shiga bashi labarin abin da ya faru. A tsananin zabure Alhaji Abba ya miƙe tsaye yana rabka salati ya ɗora da cewa cikin damuwa wannan wace irin kaddara ce, wallahi da na san wannan abin ne zai faru da tun farko ban baka kasha ba, kai cona. Aikin gama ya riga da gama, sai dai ban san ta ina zan fuskanci matsalar ba. Khadija ta kwashe kayanta da na Amira ta bar gidan da asuba. Tsoro na kar ta fallasa wannan barnar da na yi. Ban san da wani ido zan kalli iyayenmu ba da mutanen gari, ina cikin tashin hankali Alhaji Abba. Yanzu menene mafita?
Alhaji Abba ya koma ya zauna cike da zurfafa tunani, sai da ya ɗauki minti 5 kafin ya sauke numfashi. Cikin damuwa ya ce, daga can gidansu an kira ka ko ka kira wani kaji ta je can? Babu wanda ya kira ni, ko ni ma ban kira kowa ba. To ina gani inda ta je gida ya isa zuwa yanzu wanda ga mutanen gida su kira ka, musamman in sun ganta da kaya niki-niki. Yanzu ina so ka kira ɗaya daga cikin yayyinta ka tambaya ko ta zo gida, mu ji ta yanda za mu shawo kan matsalar. Cikin rawar jiki Abba ya kira yaya Aminu, ya sa a wayar tana hannunsa. Kiran na shigowa ya ɗauka, suka gaisa kamar yadda suka saba. Aminu ya ce, ina mai taurin kai, ai jiya sai da ta sha duka, da fatan dai lamura sun fara daidaita. Abba ne ya sauke ɓoye ya ajiye zuciya cikin damuwa ce, ai yanzu ma kiran da ne maka kenan akan naji ko ta zo gida, saboda tun asuba ta kwashe kayanta da na Amira ta bar gidan. Amma Khadija an yi mai taurin kai kuma bata zo gida ba, dan yanzu nake baro ɓangaren su baba, kuma ya ce dama zai kira ka akan ka ƙara haƙuri da halinta. Ina ga wani gunta nufa, bari yanzu na je na sanar da su domin su san halin da ake ciki. Abba ya ce masa to, kafin ya kashe wayar ya duba Alhaji Abba. Kaga kuwa bata je gida ba fa, to ina ta nufa? Na yi tunanin haka, da wuya ta je gida, saboda ma ko ta faɗa abin da ya faru babu mai yarda da ita, domin za su yi tunanin bakin kishinta zai sa ta iya maka sharri. Na haka mafita shine kafin ta kai gunsu gara kai ka yi hanzarin kare kanka ta hanyar nuna musu tsantsar damuwarka akan barin ta gidanka, kuma ka tabbatar musu da jiya da ta dawo ko magana ba ku yi ba. Kawai ka wayi gari ta kwashe kayanta ne ta bar gidan bayan ka tafi masallaci yin sallah asuba. Daga nan kuma sai mu je wajen Malam Ilyas ya mana aiki a kanta ta yanda zai rufe mata baki ta kasa faɗa wa kowa abin da ya faru. Kaga mun yi maganin matsala, amma shawara ce in ta yi maka to, in ba ta maka ba sai ka yi abin da zuciyarka ta yanke maka. Haba Alhaji Abba, ai na san zan samu mafita, shi yasa ma na zo wajenka. Na haka wannan shawarar taka ta yi, domin zan yi aikata komai akan mutunci na, kar ya zubi a idon mutane. Tun yanzu ma zan fara wanke kaina a gunsu baba, bari na kirawo shi. Ya kare magana yana lalubar nan baba. Alhaji Abba ya kasake yana sauraron me zai ce, yana kira baba ya ɗauka suka gaisa. Kafin ya magana ma baba ya tare numfashinsa. Ashe Khadija ta yi gaban kanta ta tafi da Amira, yanzu Aminu ke faɗa mini. Ka yi haƙuri, na san matakin da zan ɗauka a kanta, kuma aurenka babu fashi. Sai dai bakin kishinta ya kashe ta. Na sa Aminu ya kirawo yayarka Amina akan koda ta je can wajenta ta koro ta. Sannan mun kira Maiduguri, su ma sun ce in ta je wajen su kar su amshe ta. Sannan na ce kar wanda ya kira ta a waya balle ta yi tunanin an damu da ita. Ka yi haƙuri ka ji Awwalu, Allah ya maka albarka. Amin baba, na gode. Ni dama wallah na bayar ko ta zo gida ne, saboda ta sha alwashin sai ta ruguza min farin ciki na. Ta ce sai ta yi min sharrin da sai na gwammaci mutuwa da rayuwa. Shi yasa hankali na ya tashi, nace bari na faɗa maka tun kafin ta aiwatar da abin da ta shirya min. Da har na fara tunanin fasa auren Bilkisu, na hakura kawai. Ina bata isa ta hana auren nan ba, kuma duk sharrin da za ta yi maka ba zai yi tasiri a kanmu ba, domin ai mun san bakin kishin ta babu abin da ba za ta iya yi ba. Ka kwantar da hankalinka, duniya ce ta ishe ta riga da wando, kuma duk inda ta je za ta dawo ta same ni. Abu sauƙi ajiyar zuciya yayi wa baba godiya kafin suka yi sallama ya kashe wayar. Alhaji Abba ya jinjina masa yana cewa yanzu ne ka zama cikakken namiji Alhaji. Tashi mu je wajen malam, insha Allah cikin kankanin lokaci matsalar ka za ta kau. Abba ya miƙe cike da ƙwarin gwiwa, sai yanzu yake jin hankalinsa ya kwanta, ganin yana neman kauda matsalarsa cikin kankanin lokaci. Duk da yana ƙaunar Khadija, amma zai iya yin komai don kare martabarsa. Kuma in har yana da laifi, ita ma tana da laifi, domin da bata nuna ƙazamin kishi akan aurensa ba, da haka bata faru ba. Haka suka kama hanyar zuwa gidan Malam Iliyasu. Alhaji Abba yana ƙara masa ƙarfin gwiwa akan lamarin. Bayan sun isa, Alhaji Abba ya kira malam ɗin a waya ya sanar da shi suna bakin gate, ya ce su shigo zuwa ɗakin da yake tarbar bakinsa. Suka shiga ciki har zuwa ɗakin tare da yin sallama. Daga ciki malam ya amsa, sannan ya ce su shiga. Bayan sun shiga suka zauna a kan daddumar da ke malale da ɗakin. Ga malam ɗin zaune a kan tashi da dumar gatar biyu mai guda dubu a gabansa da wata ƙasa a cikin tire. Suka gaisa, sannan Alhaji Abba ya koro mishi bayanin matsalar su. Malam ya shiga buga wannan ƙasa yana zana ta. Bayan ya ɗaga ya ɗago ya kalle su ya soma magana. A yanzu haka matarka ta kama hanyar fita daga garin nan, ta yi nisa. Ta tafi wani gari da nufin zuwa wani lokaci za ta dawo. Yanzu me kake so a yi?
Malam, ina so a rufe bakinta, ko da ta dawo ba za ta faɗa wa kowa abin da na aikata ba. Malamin ya ƙara zana ƙasar kafin ya ɗauki carbin nan ya miƙa wa Abba akan ya zaɓi ɗaya. Ya zaɓa ya miƙa masa. Malamin ya kama wanda ya zaɓa ya fara ja zuwa guda 50 kafin ya tsaya ya kuma buga ƙasa ya zane. Kafin ya ajiye carbin ya ɗago kai yana cewa, na abin da za a yi wa matarka bakinta ba zai taɓa rufuwa ba, sai dai a cikin abu biyu a yi ɗaya. Me kenan malam? Abba ya ce cikin zakuwa. Malamin ya ci gaba da cewa, ko a yi mata kurciya ta yi nesa da ku ba za ta yoyo gida ba, wataƙila kafin lokacin ta rasu ma, ko kuma a haukata ta ta yanda tana dawowa Kano za ta fara hauka da nufin tsinuwar da mahaifinta ya mata ta tabbata a kanta. To a gaskiya ba za ta taɓa warkewa ba har ta mutu tana fama da hauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Abba ya faɗa kenan yana duban malam cike da tashin hankali. Bangaren Khadija kuwa tunda ta fara tafiya bata tsaya ba, domin tana da mai sosai a motar. Duk inda Abba zai sauya mata mota, to sai ya cika mata tankinta da mai, kuma har da extra a galan. Shi yasa ta zaɓi da ta ɗauki sabon motar domin ta san zai fi mata daɗin tafiya mai nisa. Dama gashi ta saba tuka kanta wajen yin tafiya mai nisa. Amma kuma ta daɗe bata yi tukin ba, sannan duk yawonta iyakarta cikin Kano. Hanyar Kaduna ta nufa, wanda a lokacin har ta wuce Zaria, kasancewar safiya ce hanyar babu cunkoson ababen hawa. Bata samu wata matsala ba duk da zuwanta Kaduna sau ɗaya ne, amma da yake ta san in aka miƙe titi babu wani yanke har sai an shigo Kaduna. Amira sai bacci take tana sauke numfashi a hankali. Mami tana tuƙi tana kallon ta tare da jin tsatsar tausayinta yana ratsa dukkan jikinta. Hawaye ke bin kuncinta tana yi tana sharewa tare da tuƙi. Sun kawo jaji lokacin ana bin one way saboda gyaran da ake yi a hanyar tafiya zuwa Zaria. Motoci sai suka rage gudu, amma wasu sukan yi overtaking domin su yi saurin wuce one way din. Amira ce ta farka, mami ta kai hankalinta wajen ta tana shafa fuskarta. Wata mota mai zuwa Zaria ta yi overtaking. Ga babban mota a wajen, ga mami kuma ta doso, hankalinta yana gun Amira. Sai da suka zo gab da ita ta ji hon ɗin babban mota, sai ta saurin mai da hankalinta titi, ta ga motar tayo kanta gadan gadan. Da sauri ta kauce daga kan titi ta fada dajin da ke gefen su. Tana ƙoƙarin danna birki amma ina, ya ki controlling. Salati kawai take zuba tare da kuka mai sauti. Sai danna birki take tana murɗa kan motar, amma ina, lamarin ya ci ƙarfinta. Ga wasu motoci sun biyo ta domin su kawo mata ɗoki. Ganin ta kusa cimma wata katuwar bishiya ya sa ta saki gigitaccen ihu, wanda ya sa Amira ita ma yin ihu mai ƙarfi. Motar su mami ta ci gaba da gudu, tana zuwa gab da bishiyar sai ta tsaya cak kamar an dakatar da ita. Jin ba su daki bishiyar ba sai ta buɗe idanta ta kankame tsabar firgici. Ta ga tabbas motar ta tsaya, sai ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki sitiyarin motar ta buɗe ta fito. Amira jin an buɗe motar ita ma ta buɗe idanta ta ga mami ta fita, sai ta yunkura don ita ma ta fita, amma sai ta kasa saboda zugin da take ji a jikinta. Motocin da suka biyo bayan su mami suka tsaya tare da yi mata jaje da addu'a Allah ya tsare gaba. Ta yi musu godiya kafin suka juya suka wuce, ita kuma ta buɗe baya ta ɗauko musu roban maltina guda biyu kafin ta dawo mazaunin tuƙi ta buɗe wa Amira. Sannan ta mika mata ta amsa. Tana sha saboda yunwa take ji sosai. Ita ma mami ta sha ɗaya robar, bayan ta gama ta jefar da robar a waje ta ɗora kanta akan sitiyarin motar. Ta soma fidda kwalla mai zafi tare da yin zancen zuci. Anya kuwa ban yi gangancin barin mahaifata ba kuwa? Iyayena su ne suka fi cancanta da na kai musu kukana. Sai dai ko na je musu da wannan matsalar babu wanda zai yarda da ni. Za su ce sharri ne masa duk saboda auren da zai yi ne. Tunda sun san halin Awwal bai taɓa aikata wani abu na Aisha ba, ko ni zan yi shaidar sa kan haka. To amma me yasa ya zaɓi da ya lalata 'yar cikinsa? Ko ya shiga ƙungiyar asiri ne don neman duniya, ko kuma yana ɗaya daga cikin masu budurwar zuciya wanda za su iya yi wa 'ya'yansu fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zan saka raina, na tsane ka Awwal, Allah ya isa tsakanina da kai. Ta rushe da kuka mai sauti. Amira ta saurin dafa ta tana cewa, mami, me yasa kike kuka haka? Kuma ina za mu je ne? Lokacin zuwa makaranta ya wuce kuma muna da test ɗin English. Bana so na rasa.
Mami ce ta ɗago da sauri tana goge hawayenta. Amira, baki ga mun kusa yin hatsari ba? Shi yasa nake kuka, kuma kin ga baki da lafiya. Zan je nema miki magani ne, sai nan da wata ɗaya za mu koma gida. Kin ga da kaina zan je makarantar ku na ba su haƙuri, sai su yi miki test ɗin ko? To mami, amma jiya ko ina barci wani mutum ya shigo ɗakin ki. Ya sa min wani abu a jikina kuma. Mata karasa ba mami ta rufe mata baki. Kullum jikin kuma yin wannan maganar. Mafarki ne kika yi kuma shine ya sanya miki rashin lafiya. Shi yasa zan je nema miki magani, ki mun alƙawarin ba za ki faɗa kowa ba. Na miki mami na, amma in an yi min magani zan daina jin zafin da nake ji. Ta faɗa tana nuna mata inda take jin zafin. Mami ce ta ƙirƙiro murmushi ta ce insha Allah za ki daina ji. Za ki warke sosai Amira ta, kin ji? Amira ta gyaɗa kai. Mami ta kunna motar ta da yin ribas ta juya. Bayan sun isa titi ta hau da bismillah tare da addu'a Allah ya sauke su lafiya. Sun shiga cikin Kedi wajen ƙarfe 8 da wani abun. Sai da suka kawo wajen NDA kafin mami ta yi fakin a bakin hanya. Ta fito tare da isa wajen wata mata da ke tsaye tana jiran mota. Mami ta mata sallama saboda ta ganta da hijab cikin kamala. Matar ta amsa, sai mami ta ce mata, "Na Allah nan wani guri ne? Sannan dan Allah ko za ki gaya min hotel da ke nan kusa? Ki yi haƙuri fa, kai ki ga tambayar ta miki wani iri, ba kuwa ce ne." Oke, babu damuwa, nan kina NDA junction kenan. Amma idan kin je wajen U-turn ɗin can, ki shiga layin da ke wancan hannun, sai ki tambayi Janan Hotel, za a nuna miki insha Allah. Yauwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mami ce ta yi mata godiya ta wuce, bata sha wahalar kwatancen da ta yi mata ba ta isa hotel ɗin. Saboda mutum ɗaya ta tambaya nuna mata, tana shiga ta bakin ta ce da Amira ta jira ta je ta kama musu ɗaki tukunna sai ta dawo. Ta amsa mata da to. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.